Tashar Kundin Shahara.
Hakika wannan abin takaici da za ku saurara zai iya sawa ku zub da hawaye, sannan kuma za ku yi Allah wadai akan halin ko in kula da gwamnatin Najeriya take nunawa akan 'yan ƙasar. Sannan kuma wannan abu da za ku saurara zai sa ku tambayi kanku cewa anya kuwa akwai gwamnati a Najeriya? Idan kuma akwai ta, to menene amfaninta?
Ki bar gani wai ba zan iya ba sai da ke.
Idan kuna biye da mu a wannan tasha ta Kundin Shahara, a baya mun baku labarin yadda masu garkuwa da mutane suka yi awon gaba da 'yan kasuwar Kantin Kwari da ke cikin jihar Kano, Najeriya.
A gaskiya ne ba zan iya ba sai da
Wanda har muka baku labarin irin rikicin da aka sha wajen fafutukar karɓo waɗanda aka yi garkuwar da su a cikin ƙungurmin jeji.
Tarko ka da mai da ni.
A da zato na.
To yanzu da cikin ikon Allah mun samu cikakkiyar tattaunawa daga bakin wanda ya jagoranci karɓar mutanen da aka yi garkuwar da su, inda muka samu daga gidan rediyo Vision FM da ke jihar Kano. Ga kuma bayanin kai tsaye.
A tattauna da ɗaya daga cikin 'yan uwan wanda aka yi garkuwa da su, kuma shine jagoran komai ɗaukar kuɗin nan da duk neman taimako, da shi da wani abokin shi Muktar Sani Dala, shine muke tattauna da shi, yake faɗa yadda abubuwa suka gudana. Mai sauraro, biyu mu ka ji ƙarashin hirar tamu. To mu je ga yadda aka yi ɗaukar kuɗi, ya aka yi kuma bayan kun haɗa kuɗin nan dubu miliyan 25, me ya faru?
Bayan mun haɗa Bayan mun haɗa wannan kuɗin, to a lokacin mun ce mu huɗu za mu tafi. Tun da kasuwar Kantin Kwari akwai ɓangaren da ya danganci daga nan Ganduje Mall zuwa nan ɓangaren mu, sai muka ce daga can ɓangaren mutum biyu su taho, daga nan ɓangaren mu da ni da Muktar Sani. To ana cewa an haɗa wannan kuɗin, sai muka nemi kowa muka rasa. Dama yamma ta yi. Na ce to, Ga baki ɗaya dukkanin waɗanda muka zagaya neman taimakon nan da su, daga ni sai Muktar Sani, sai shi mutum ɗaya daga cikin wanda ya haɗa mu da shi wannan attajirin mai arzikin da nake gaya miki ya ba da wannan, sai shi muna tare da shi, Alhaji Mushakkur.
Kuka nemi kowa kuka rasa kamar ya?
Shi kuma gaskiya ya manyanta. Yi mana addu'a nan muka ce yaushe za mu tafi. Shi kansa gashi da shi aka nemi taimakon, amma ban bari ya san lokacin da za mu tafi ba. Mun rabu da mutane, an haɗa kuɗi, wasu na cewa to yaushe za ku tafi, muna can muka san sanda za mu tafi, saboda ba ma san mutane ma su san yaushe za mu tafi.
Saboda security.
Muntari ya ce aka gama tuntuni caye mun fitsari yake ji, amma ya kasa zuwa, sai da ya ji kuɗin nan sun haɗu sannan ya ce bara ya je gidan wanka. Yana tafiya gidan wanka sai na zame na bishi. Ina zuwa na ce to Muntari, ake ciki shawara yanzu ni da kai? Ice tuni na sa a kawo homa. Na ce to shikenan, bara ni kuma yanzu in sa a ɗauke ni a mashin a kai ni gida in gaya wa iyayena kuɗin nan mun haɗa za mu tafi, tunda duk sun san me ake ciki. Haka aka yi kuwa. Muka san da muka dawo muka san dabarun da za mu yi daga kasuwar Kantin Kwari nan gidan da muke, gidan gareji, muka yi ƙoƙarin fita da kuɗin, ba kowa ya san me ma aka fita da shi ba. Muka saka dan motoci biyu muka yi amfani da su har zuwa motar da za mu ɗora kuɗin.
Ko nawa kuka tafi?
Mu biyu muka tafi, mu uku muka tafi, muka ajiye akwai kanin mu da kanina da ya dage zai ci, muka ajiye shi a Lakwaja. Muka tafi mu biyu zuwa dajin sai direba. Da muka tafi tun daga nan ƙarfe 8:30 na dare muka fara tafiya. Ba mu sauka a Lakwaja ba sai ƙarfe 5:30 na asuba. Kuma kin san wani abu da yake baki mamaki? Tun da muka ɗau kuɗin nan muka tafi, mun haɗu da checkpoint, ba zan ce miki ga adadinsa ba, na soja da na ɗan sanda.
Addu'a ce.
Eh, amma kin san tsakaninmu da su ₦100, ₦50.
Addu'a.
Haka har muka je Lakwaja muka sauka. Akwai inda dama manyan motocin mu mun je muke tsaya mu ci abinci, mu sallan magarba, mu kasaru, mu isha, mu tafi. Muka sauka a nan. Ko ta mai abinci ita ma bayan an ɗebo su ta ba da gudunmuwa. Muka sauka a nan muka yi sallah. Bayan mun yi sallah wajen ƙarfe 6 muka kira waya, muka ji ta a kashe. Sai wajen ƙarfe 6:30 muka kira sai ta shiga.
Da na yamma?
Na a'a.
Na asuba?
Na asuba. Ya ce to ranka ya daɗe, gashi mun zo yanzu muna Lakwaja, kuma a maganar da kai muka yi da kai jiya ka ce idan muka zo Lakwaja to mu kirawo ka. Sai ya ce haka ne. Ya ce to sharaɗin da na gaya ma a kansa kake, dan na ce idan kuka wuce ku biyu zan buɗe muku wuta. Ya ce to mu biyun nan mu muka taho.
Sai direba.
Sai kuma direba. Inda kika ji haka muka gaya masa. Ya ce to shikenan, ku taho Okene Total, in kuka zo nan ku kira ni a waya. Akwai wani babban gidan mai Okene wanda za ka yi kwana ka ɗau hanyar Lagos, nan kuma ka miƙe ka hanyar Auchi. To muka je nan, muna zuwa muka kira waya, muka yi ta kiran waya bata shiga ba, sai da muka yi wajen awa ɗaya muna tsaye a wajen, sannan muka kirawo ta shiga. Bayan ta shiga sai ya ɗaga, sai yake cewa na gaya muku fa kada ku saba maganar tsare-tsaren da ne muku, za ku jawo kanku matsala, ku jawo 'yan uwanku matsala. Muka ce ranka ya daɗe, ba abin da zai faru, duk abin da ka tsara mana mu a kansa muke, ai alƙawari ma muka kulla tsakaninmu da kai. Ya ce to ai ka san wani sakarai ne, sai kai ta ce masa ga abin da zai yi sai ya ƙi yi. Ya ce to shikenan. Sai ya ce ku bari zan kirawo ku.
Shiru shiru, bai kirawo ba har wajen minti 30 bayan wancan daɗewar da muka yi. Can sai ya kirawo, yana kira sai ya ce ku ɗauko hanya Auci, ku yi ta tafiya, za ku ga sabis guda biyu a waje ɗaya. In kuka zo ku tsaya a wajen ku kirawo ni. Muka ce to, muka ɗau hanya muna ta tafiya, muna ta dubawa, muna ta dubawa, har muka zo inda sabis ɗin yake. Muka yi parking, muka ɗau waya muka kirawo shi. Bayan mun kirawo shi sai ya ɗaga, sai ya ce to, kuma dai nana ta mana zancen da ya gaya mana. Kada mu saba masa maganar da yake gaya mana.
Kar ku zo da kowa.
Shi fa zai buɗe wuta fa. Abin da yake faɗa kenan. Muka ce abin da muka gaya ma haka muke. Ya ce to, da kun yo gaba daga wannan sabis ɗin za ku ga hanya ta shiga daji a gabas, to ku shigo. Muka ce to shikenan. Haka aka yi ko muka shiga, muna tafiya riki riki da motan nan, mai motan nan, tunda hanya ce ta daji, gwazazzabai ne, yana tafiya a hankula a hankula a hankula. Kawai sai muka juya ta shigo. Sai ya ce ku da waye? Sai muka ce mu biyun nan ne dai da muka gaya ma. Ya ce to ai motan na gani ba na ganin abin da yake cikinta. Ashe shi tuni ya gamu ma. Ba na ganin abin da yake cikinta. Sai ne maza, ni da nake ni ne a bayan mota, shi direba da Muktar Sani suna gaba. Sai ne maza na bubbuɗe gilas ɗin womar motar da yake tana da tinted. Ina duba, ina kallon bayana, sai na ga da ya ga an bubbuɗe an bubbuɗe, sai ya ce duk ku fito daga motar, ku tsaya. Sai muka tsaya. Sai ce ku fito daga motar. Sai muka fito muka tsaya. Sai ya ce ku yi kudu. Sai shi Muktar ma yake ce to ai ina ne kudu, dama ko hagu? Sai ya ce ku yi hagu.
Da daddare ne wannan ko da
Da safe wannan lokacin nake miki, ina jin zai yi kaman ƙarfe 9:30 zuwa 10 Na safiya.
na safe.
Sai muka yi gefe. Da muka yi gefe sai gashi nan ya fito daga daji. Yana fitowa da zabgaggiyar bindigarsa. Wanda suka san bindiga ma su mutane suna cewa AK-49 ce. Motarsa duk bindigarsa ta fi dukkanin ta ma'aikatan da muke gani a hanya kyau. Saboda ta ma'aikata za a ganta ta sha tsatsa, ta yi tsatsa, ruwa ya riƙe ta. Shi ko tasa kal take, kamar dasa yake mata ma. Tunda na sa ido na na kalle shi kuru-kuru, ai kuɗi na kawo masa. Da face mask, ya sa face mask baki, ya sa hular sanyi da kayan sojoji a jikinsa cif da cif, kamar auna shi aka ɗinka kayan nan, da boot a kafarsa. Sai yake cewa mu fito da kuɗin. Muka taka, muka buɗe boot ɗin motar, muka taka muka murgino da kuɗin. Muka yi kama kama mu biyu, muka matsar da su gefe. Sai ya ce to ku ɗauke su, ku yi wannan kuɗin da ya ce mu yi, ce to mu shiga nan.
Da kuɗin?
Eh, muka yi kama kama muna tafiya, sai aka ce kai, sai ya ce a ɗora mutum ɗaya, sai aka kama aka ɗora mun. Muktar ya ce kai ka ɗan fi mu ƙwari, ɗauki. Aka ɗora mun. Ni dai rabon dan ɗauki abu mai nauyin wannan gaskiya na jima. Ka ɗora min su a ka, ya ce to ku yi niyya, mu tafi, mu tafi, ba ni son sanya, ba ni son sanya, mu tafi, mu tafi. Muka tafi muna sassarfa ma haka muke tafiya da sauri da sauri. Can sai na je hau yin wani abu kaman yare, kaman yarensu, kaman kuma inkiya ce. Kawai sai ga wani bafulatin nan ya bullo. Yana bullowa sai ga wani can ma, sai yake cewa to ku karɓe su mana, ku karɓe su, ba ni son sakarci, ku karɓe su. Suka ƙaraso inda muke, na miƙa masa kuɗin, kuɗin ko ƙasa ba su taɓa ba. Inda suke a kaina na miƙa masa, shi ma ya ɗora a kansa. Sai muka zo muka juyo, sai ya ce to ku fita, ku je ku fita daga dajin nan, ba ni son ganin ku gabaki ɗaya a dajin nan, ku fita, ku koma. Muka ce to mu koma can Okene, ya ce ku koma Okene, ku koma. Muka fito muka hau mota muka juya ta, muka dawo muka ɗauko, har mun ɗauko hanyar Okene muka ce kai.
Daga titi zuwa inda kuka kai kuɗin ya yi nisan ina, zai kama daga ina zuwa ina?
Inda muka taka da mota ya kai daga nan zuwa Farm Center.
To, kama a ce daga Kwari zuwa asibitin Murtala?
kamar daga Kwari Zuwa asibitin Murtala ya yi haka. Sannan inda muka taka kuma daga daji a kafa ya kai daga Kwari zuwa Kofar Mata.
Da kuɗin?
Eh, sai da muka Eh, tsauni ne da muka je dab da tsaunin.
A kanka?
Sannan sai ga 'yan uwansa nan sun fito. Sannan suka karɓi kuɗin. To da muka fito har mun yi hanyar Okene, sai muka ce kai, kada yanzu su kira mu, tunda mu gabaki ɗaya zuciyar mu abin take ba mu su fito su ba mu su mu tafi da su. Har mun yi hanyar Okene sai muka ce kai, kamata yayi mu koma Kamfanin Buwa sai mu samu abinci mu ci. Sannan ma muka tuna wai ba mu karya ba, muna son mu ci abinci. Muka koma, muka tafi kaman za mu je Kamfanin Buwa, sai muka tsaya a wani ɗan ƙaramin ƙauye, muka duba, muka duba, ba wani abu na ci. Sai wata 'yar ƙabilar Bendel tana sai da lemo da ɗan kayan provision haka. Muka samu lemo da biredi, ni na samu lemo da biskit, Muktar Sani ya ci wannan. Muka zauna dai haka muna hutawa. Sai ta kalle mu, ta kalle mu, ta ga dai ba zubin mutanen da suke a nan area ba ne. Ta ce hanya ce ta kawo? Muka ce eh, fasinja muka ɗebo, mun ajiye su a can checkpoint ne, ana checkpoint, ana cikin ɗinsu ɗaya bayan ɗaya. Sai ta ce to ai gwanda ku yi ku tafi. Saboda wancan tsaunin, ta nuno mana wani tsauni, akwai wasu mutane da suke fitowa su ɗibi mutane su shigar da su dajin.
Wato ita ta ma sani.
Ta sani. Ta ce su shigar da su dajin sai an ba su kuɗi, in ba a ba su kuɗi ba su kashe mutum. Sai muka ce mata wannan Allah yadda, tunda duk musulma ce, wacce Allah yadda ba za mu haɗu da su ba. Mu ga abin da ya kawo, Allah yadda abin da za mu ya kamu za mu yi mu wuce. Muka jima, muka ji, muka yi wajen awa 1.5 a wajen shiru, ba su fito ba. Ba su kira waya ba, mun kira waya kuma sun kashe. Gaskiya a lokacin hankali na ya tashi. Sai na ce to kai, kada fa su ki ba mu mutanen nan.
Sai daga can muka ɗauki waya muka sake kira, muna ta nacin kira, sai kiran ya shiga. Kiran yana shiga ya ce to kuɗi ya ƙirga sun cika cif. In ɗan dawo miki baya kaɗan, da muka ba shi kuɗin akwai recharge card na 20,000 da ya ce a siyo.
A sai mishi.
Eh, a sai masa. Ya ce amma ba a cikin kuɗinsa ba, wannan miliyan 25 nawa ne, haka ya gaya mana. Ya ce a siyo mai recharge card na 20,000.
A cikin aljihun 20 20 ko biyar biyar?
A siyo 20. Na dubu biyar biyar kai zan ce miki gabaki ɗaya, Etisalat da Zain da Glo da MTN. 20,000 kenan na dubu biyar biyar. Sannan akwai mutum biyu wanda lokacin da abin ya faru aka kama su a tafiyar da aka tattara su aka shiga da su daji, su 20 ne, amma akwai mutum biyu waɗanda su ba a cikin tafiyar mu suke ba, wasu inyamurai ne guda biyu 'yan mata. To su ma suna ta ciniki da 'yan uwansu. Dan ƙarshe shi yanda wana yake faɗa, har ya sa bindiga zai harbe guda ɗaya, saboda yayi yayi sun ce su 650 suke da ita, ita kuma ƴan uwan wancan sun ce su kuma 450, su gabaki ɗaya su ma ake ciniki da ya ga kabila ɗaya ne. Sai ya ce 650 ko ɓarar gyaɗa za ta ishe shi siya. Wai Eh, wai ammunition shine ɓarar gyaɗa.
650. To.
Za ta ishe shi siya. To sai suka yi ta begging ɗinsa, suna ta bashi haƙuri. Sun ji dai abin da yake faɗa kuma sun san akan wannan matan ne, tunda idan su a rufe yake, an sa yanki an rufe.
Dukkansu?
Dukkansu tsawon kwana 6n nan.
Ba sa ganin komai?
Ba sa ganin komai, sai dai in za ka yi waya ko an ce a ba wani waya dan uwansa yana son ya tabbatar yana nan, saboda su ma san in ya tabbatar yana nan ya fi kawo musu kuɗin. To sai ne za a ba wa mutum, sai a ɗan ce ka ɗan ɗaga wannan, amma motsi ka fiya da bakinka sai su sa sanda, wai addu'a kake ya zawo dukanka. To wayannan yan matan guda biyu sai suka ba yan uwansu lambar shi Mukutar Sani, suka ce su kawo mana kuɗin nan mu taho musu da shi. Shine ƙoƙarin da su gwana da suke ba su haƙuri suka ce su za su.
Su ma 'yan Kano ne Inyamuran?
Duk daga Kano suka tashi za su tafi, ɗaya za ta je Abba, ɗaya za ta je Onitsha. Hakan ta ritsa da su, tunda na gaya miki ai motoci sun tsaya a wajen, akwai fahimci ku, akwai homomi ma, duk sun tsaya a wajen, motoci ne da yawa da suka zo suka wannan buɗe wutar. To sai muka gaya musu cewar akwai kuɗin wa'annan inyamuran guda biyu a cikin buhun a gefe a bakan leda 650, akwai kuma wannan katin shi ma ɗaure a leda mun zira shi ciki. Sai ya ce to shikenan, ku dai je ku tafi ku tafi. To shine muka fito haka ta faru.
To bayan kun fito sai ya aka yi?
Sai magana fitowarsu, da ya kira mu ya ce ya irga kuɗi sun cika cif, ya ce yanzu zan je wajen 'yan uwanku, wannan wayar da muke waya da ku idan mun fito da su hanya zan ba su sai su gaya muku inda suke. Muka ce to shikenan ranka ya daɗe, mun gode mun gode. Shi ma yana har da godiyarsa. Muka ce to shikenan. Tun daga lokacin da ya ce sun yi handing over, suna hanya yana turo su, tun da a ɗaɗɗaure suke tsawon kwana 6n nan a zaune suke. Abincin su kwaki ne danki uku, kwaki ne za a jiƙa shi a barbaɗa gishiri.
Ba siga ba ma?
Ba siga ba, gishiri danki uku a basu. Sannan sai ruwa, wannan roban leman, duk ciki ɗaya mutum biyu, duk ciki ɗaya mutum biyu, haka suke sha.
A rana ko
A rana, a rana za a baka kawai.
So ɗaya a rana.
Kwaki danki uku da ruwa da rabin ruwan wannan robas, shikenan abincinka. To muka kirawo suka ce mana, ice mana ga sunan yana rako su hanya. To na ɗauka ma sun rabu, sai na kirawo wayas, sai aka yi wani rashin sa'a, ina kiran wayas sai ga jiniya, sai ga motar ma'aikata ta zo ta jiniya. Sai ya ce to ma'aikata ka je ka ɗebo kenan? Sai na ce a'a ranka ya daɗe, ai ka ce mu tafi can wani wajen mu je mu tsaya saboda muna kan hanya ne. To shikenan, to ku jira ni. Sai da aka samu kusan awa 1.5 da wannan maganar tasa. To sannan in mun kirawo waya zan ji shi wannan ya ɗaga, ga mu nan muna hanya. Aka tafi wajen awa 2 ce yake ga mu nan muna hanya. Can da na kirawo sai ya ce to ba ta yanda za a ku iya shigowa dajin nan da mota.
In ji wa?
In ji shi wannan yayan na yace matan da muka to da su sai su ma suke yi. Yace kuma kowa babu ƙarfin da zai iya riƙe su.
Ina shi ba fulatinin da kuke ta magana da shi?
Da ya fito Eh, a yanda yake faɗa, da ya fito da su wata hanya da ba hanya, ba burtali ba ne, ƙaya ce da bishiyoyi ake budawa.
Shi ya koma?
Yana fito da su kan doguwar hanya ya ce to su miƙe nan za su fita har titi. To akan ta suke ta tafiya. Ya ce ga wasu matan sai su ma suke yi. To tunda ni wana gaskiya Allah ya masa jiki na ƙarfi, yana da wato ƙarfin hali, kuma yana ɗaya daga cikin a cikin su wanda bai sha wuya sosai ba, saboda shi ya samu alfarmar wayar da ake yi da shi. Wani lokacin zai ɗan miƙe ƙafarsa ya mayar ya tankwashe, in an kwance shi za a yi waya da shi. To sai yake cewa su ga wayar ga sunan suna fitowa. To sai na muka tafi bakin layin, tun inda muka je muka tsaya muka dawo muka zo bakin hanya, tunda ya ce mana ta nan za su fito. Da muka jira muka jira wajen ƙarfe 5 shaura sai na yamma.
Tun ƙarfe nawa?
Tun ƙarfe 2 shaura ita sun yi hand over da su, amma ba su fito ba har ƙarfe 5:30 da wani abu sannan suka gama fitowa. 5 shaura sai ce mun tare mu shiga dajin nan. To a lokacin gaskiya direban tsoro ya kama shi. Yace muka juya motar muka ɗau hanya za mu shiga, kawai sai muka ga ana giggiftawa. Mun ɗan tafi mun ɗan tafi kaɗan sai muka ga ana giggiftawa. Wani ma da ya gifta sai muka ga ya kwanta.
To.
Sai shi direban ya ce kai gaskiya shi ba zai je ba. Muka juyo muka dawo bakin titi muka tsaya.
Muna tsaye dai muna ta kiran su, waya yana cewa ga su nan, ga su nan. Matan ne in suka tsaya, in wannan ta suma ya ɗauke ta ya inuwa da ita, ruwan da za a zuba mata ma babu, sai da kanta ta farfaɗo. Sannan wannan ya kama kafaɗa, wannan ya kama kafaɗa, wanda zai iya. To sai can sai ga su nan sun fara fitowa. Ɗaya, mutum ɗaya, mutum biyu, suna tangaɗi kaman wanda wata cuta ta kama, haka suke fitowa. Ne maza na ɗauko ruwa na taho, ina ba su ruwa, ina kakku sha da yawa, kakku sha da yawa, haka suke suna nuna ruwa, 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 kan muka ƙarasa. To a lokacin gaskiya ni na ɗan ji wani ɗar a jikina, saboda ana fitowa amma ni ban ga wana ba. In na kira shi sai ya ce gashi nan yana baya. Kuma wannan giggilma wadda mun ka shiga dajin naga suna yi, sai na ce to kaffa su taho su sake mai da wasu. Kawai sai na ɗau hanya na shiga cikin jejin.
Kai kaɗai?
Ni kaɗai ina tafiya. Shi ma Muktar Sani sai biyo bayana. Muka tafi, sai da na hango wannan wa sai na ga ya riƙe wata haka, ya riƙo ta. Wannan nan hannun ma ya riƙo wata. Suna tafiya.
Su 'yan matan ne?
Eh, yana suna tafiya kaɗan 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 kaɗan. To sannan sai na samu nutsuwa. Sai ce mun in koma in je in ɗauko ruwa. Sai na koma na je na ɗauko ruwa. Na tafi ɗaukowa ma sai ga nan ya to da shi, na karɓa. Na je na ba su. Suna sha suna zubawa a kansu, suna sha suna zubawa a kansu. Cewa yake kar ku sha ruwa da yawa. To nan dai suka fito, muka haɗu ga baki ɗaya su 20, muka zuba su a homa. Sit huɗu ne da homa, aka yi mutum biyar biyar. Sai mu kuma gaba da mutum biyu, sai ɗan zauna mu biyar a wajen. Daga nan muka fito, ba mu tsaya a ko ina ba, muna tafiya sai da muka zo Lakwaja. Eh, mu da muka zo duk aka shimfiɗe su anan. Mai abinci ta fara kawo abinci, shi wana ya ce a nemo ruwa, aka samo ruwa, kowace roba ɗaya ta ruwa sai a juye ruwan gishiri a ciki, paket guda. Kowa sannan ya sha. Muka samo mai shayi muka ce ta zubo ruwa shayi rabin rabin kofi, sai a juya madara guda ɗaya, sai a bawa mutum sai ya sha. To wannan shi yasa duk suka ɗan daddawo hayyacin. Kin ji a taƙaice kenan.
Mai sauraro kaji, amma bari in je ga detective. Kamar dai da kuka sani, detective shine masani akan a tsaro da kuma laifuffuka. Kuma a wannan shiri namu mun sha yin wannan magana ta garkuwa da ake da mutane, wanda shine ɗaya daga cikin rashin tsaro ya addabi Najeriya. Kuma ko da lokaci a gidajen yada labarai da koma ina ne kafar labarai ko rediyo ko talabijin ko ta rubutu, wato ina nufin jarida, magana ce dai ƙwaya ɗaya: rashin tsaro, rashin tsaro, rashin tsaro. To amma ban san me detective zai ce akan wannan abubuwa da ya saurara, kuma ban sani ba ko akwai wata tambaya da zai wa shi Abba Ayagi ba.
To, Antilami, din na saurari wannan bayani nashi kuma na ji shi da kunnen basira. Kuma zo dai akwai tambayar, amma dai ina so in fashin baki akan wannan harkokin na kidnapping ɗin nan.
Na so ka yi tambayar kafin kai fashin bakin.
To shikenan. To tambayar da na so na yi masa cewa tun lokacin da kuke wannan ƙoƙarin babu wani wanda ya taɓa tuntuɓar ka ko ta harkokin jami'an tsaro ko kuma wani ɓangare wanda za su iya wani hoɓɓasa akan harkar nan don ceto ɗan uwanka?
Gaskiya dai babu.
Babu.
Kuma a 'yan uwan nawa ma bana tunanin akwai.
Baka tunanin akwai?
An tuntuɓi wani ba, dan an tuntuɓa zai gaya mu.
To shikenan.
Tunda ni da Muktar Sani ne, ina gaya ma kuma record ko shi wani abu ya shigo ko magana wani ya ka talabija zai ce rubuta kuma abu kaza abu kaza ya faru.
To shikenan. Wannan katin da ka saka a ciki wanda suka ce a sa musu na 5,000 5,000 ɗin nan, bayan ka sa musu katin kowanne daban-daban ne ko ka siya katin ne a dunkule, wannan na 5,000, wannan na 5,000, ko kuwa a rarraba ka haɗa su?
Yawwa, katin MTN a dunkule na naira dubu dubu guda biyar. Wannan ma Etisalat shi ma na 5,000, daban-daban suke. Wannan shi ma Zain na 5,000, Etisalat shi ma na 5,000.
Antilami, Na ji tambayoyi ya bani amsa.
Na'am. To.
Bari in tattara in fashin baki. To yanzu abin da nake so in faɗa miki dai. Kin san na faɗa miki kidnapping a duniya kala uku ne. Akwai abin da ake cewa random kidnapping na kan mai uwa da wafi. Akwai conventional kidnapping wanda ake yi wa yanda su suna da ɗan ilimin yin abin. Akwai kuma wanda ake cewa professional kidnapping. Shi random kidnapping shine irin wanda ya faru da su akan titin nan wanda aka zo aka yi musu. Na sha faɗa miki na ce a harkar kidnapping sarar da mutane kamar yadda ake sarar da dankali haka ake sarar da mutane a harkar kidnapping. In suka zo kan hanya za su tare ku, ba ruwansu da status ɗinka, ko kai sarki ne, ko kai hakimi ne, ko kai almajiri ne, ko kai malami ne, ko kai ɗan jarida ne. In duk suka same ku ko za su tarkata ku su shiga da ku daji. In kuma suka shiga da ku daji, wa'annan yan conventional kidnapping ɗin ake sararwa.
Sarar da ku za a yi a ce mutum ɗaya, misali a ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, 15, ga mutum 15 nan na kawo maka, ba ni kuɗin mutum 15. Su kuma wa'annan suka sare ku, su za su shi conventional kidnapping kenan. Su za su shiga da ku dajin, su za su duba cewa wannan ma mai kuɗi ne, su ma suke da ilimin cewa su karɓi waya, su yi magana da ɗan uwanka, wannan za a samu kaza a wajensa, wannan za a samu kaza a wajensa, wannan za a samu kaza a wajensa.
Wato dai kana nufin kamar mutum ya je sayan kaya. Ga mai sari wanda ya zo sa kai ka kawo kaya kasuwa. Comrade shine mai sari.
Shine mai sari. Haka ake yi. Abinda ake yi kenan a harkar kidnapping ɗin nan. Kuma bari in faɗa miki wata magana guda ɗaya shine, ai na faɗa miki cewa tun da aka fara kidnapping a Najeriya, duk kashi 90 cikin 100 a daji ake shirya shi, in an aikata shi kuma daji ake komawa.
Baka ji abin da ya ce ba? Ya ce wannan dajin ko sojoji za su iya shiga cikin wannan dajin ba, ko ba haka kace ba, Abba?
Gaskiya ne, haka shi ya Saboda zurfinsa da
Antilami. Antilami.
Baki kirin.
Antilami. Kin san shi ba jami'in tsaro ba ne, kuma lokacin da ike wannan abun ba abin da ike so a ransa illa ya ga yan uwansa sun fito.
Sun fito, gaskiya.
Kin gane? To saboda haka ko me zai iya tunanin ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, amma jami'an tsaro da masana tsaro su sun sani. Na faɗa miki ai wannan dajizzukan da na faɗa miki, in dai har ba ai forest marshal ba, Antilami, na faɗa miki, na ce miki wallahi na rantse, na sake rantsewa, Najeriya ba za ta sake samun tsaro ba. Abin da yake faruwa, baran faɗa miki Antilami, ba wai jami'an tsaro ba sa iya shiga dajin ba ne, ba wai ba a yi shiga a fatattake su ba. In an shiga an fatattake su sun gudu, kuma ba zama suke jami'an tsaro a dajin ba, fitowa suke. Yadda za su shiga su yi haka za su shiga su fito. Haka su ma barayin shiga suke yi sai abin da za su yi, kuma in sun gama su sa kayan su na gida su zo su fita. Kin gane? Na ɗaya, bari in faɗa miki wani abu guda ɗaya. Har yanzu Najeriya ba su samar da hanyoyin da za a iya tantance cewa akan hanya wayannan sojoji jami'an tsaron gaskiya ne, wayannan ba jami'an tsaron gaskiya ba ne. Tunda dai uniform ɗin suke sawa, mutanen nan suna, kin ji uniform ɗin sojoji ne a jikinsu, wasu suna sa na 'yan sanda, wasu suna sa na ɓoye, kowane irin jami'in tsaro ana iya samu, saboda yawanci uniform ɗin nan a kasuwa ake sai da shi. Za ki iya zuwa ki samu kowane uniform ɗin jami'in tsaro a kasuwa, kaɗan ne wanda za a sha wahala kafin ki samu. In dai wanda kakin da ake siyarwa ne akwai shi a kasuwa, za ka iya siya a ɗinka maka. To idan ya za a tantance, ya za a yi mutane sun to kan hanya idan sun ga mutane da kaki su tantance cewa wayannan na gaskiya ne ko wayannan ba na ƙarya ba ne? Har yanzu ba a samar da hanyoyin ba. Saboda haka dole ne gwamnati tana da aiki a kanta, tana da bodin nauyi a kanta da ya kamata ta tabbatar cewa. Kuma bari in faɗa miki wata magana guda ɗaya. Lokacin da suke ƙoƙarin su je su kai wannan kuɗin fansan, akwai abin da ake cewa triple S.
Triple S.
Security Silent Surveillance da ake cewa triple S ɗin nan. In akwai Hanya ce ta sirri wacce ake samun bayanan waɗanda ake neman bayanan su ba tare da su waɗanda ake neman bayanan sun san ana neman ma bayanan ba.
Me yake nufi? Ban fahimta ba.
Abin da yake faruwa, kamar su ɗin nan da za su tafi su je su kai wannan kuɗin fansar, ai an riga an san cewa tunda an kama musu ƴan uwansu, hankalinsu ya tafi kan su je su karɓi kuɗin fansar. Idan akwai wannan bayanan sirrin na jami'an tsaro wanda muke faɗa, idan akwai wannan Center for Intelligence Research, ita ce da wuƙa da nama za ta bibiye su. Lokacin da take bibiyar su ma ba su san cewa tana bibiyar su ba. Akwai abin da nake faɗa miki, kin gane ko, abin da ake cewa silent tracker. Wannan silent tracker din, yanda kika san SIM card haka take. Ita ce misali in za a je a kai wannan kuɗin fansan, ita ake jefawa a cikin buhun da za a kai wannan kuɗin fansan. Tun da suka tafi kai wannan kuɗin fansan aka jefa ta a ciki, kamar SIM card, ƙaramin SIM card in aka kare shi, za a jefa ta a cikin abu ma ba a sani ba. Idan suka tafi, yanda kike kallon sikirim ɗin nan haka ake kallon su, har shiga dajin su, har mu'amalar su, har inda za a je a karɓo su. Su da za su je su karɓi kuɗin, su da suka karɓi kuɗin, kowanne da ya tafi da kuɗin, in dai akwai wannan tracker ta taɓa wannan kuɗin, duk inda za ka yi amfani da wannan kuɗin ana kallon ka.
Yanzu nan kana nufin cewa da sun rahoto ga jami'an tsaro da watakila.
A'a, to ba haka nake nufi ba. Na ce Najeriya ba su da wannan tsarin. Ba tsarin ne.
Bari in je gurin comrade, tunda da yawa ga PRO ma shi ma yana jira. Comrade, kana tambayar da za ka yi mishi kafin kai sharhi ne?
Kafin in yi sharhi, tambaya ɗaya zan masa. Kowa ya sani a cikin gari yanzu idan kana waya, wani lokacin zaka fara waya zaka ji ba a jinka kuma a ɗauke man kuɗi. Shin da kuka fara waya da su kun samu matsalar network a cikin dajin nan?
A gaskiya ba matsalar network. Nan inda ka san a cikin gari, dan mutane muke ma anya ba wani garin suka kai su suka ɓoye su ba. Sabis rangadadau haka muke magana da su.
To Antilami, daga lokacin da ya fara wannan bayani zuwa nuna yadda mahukunta suka nuna hannu halin ko in kula a zahiri ba su damu ba, zuwa yadda aka harhaɗa kuɗin ba tare da wani jami'in gwamnati Ya shigo musu ba ko ya tallafa musu ta kowace irin fuska.
Ka yi maganar mahukunta, mahukunta ai kala-kala ne waɗanne.
Mahukunta ga baki ɗaya, Antilami, ai idan kika ji bayaninsa yana nuna cewa babu wani taimako da suka samu daga wajen gwamnati ta kowace irin fuska. Ko wani jami'in tsaro ya janyo su a jiki ko aka tsaya ma Triple S ɗin nan da detective yake faɗa, ai wannan Triple S ɗin ba ta aiki a wajen talakan Najeriya, ai ba ta aiki saboda talakan Najeriya baya cikin lissafin su.
Bai ma san ta ba.
Ai ba baya ciki. In kika ga Triple S ta yi amfani, 'ya'yansu aka kama da mai gata. Amma Antilami, duk wanda kika san mutum nawa ake kamawa, zaki ga jami'an tsaro sun je sun kawo shi mai gata. Ai an yi ba ɗaya ba ba biyu ba, a kanan nan an kama wanda yake da gata kuma aka sako shi. Antilami, mahukunta, musamman gwamnati, mahukunta, Antilami, abin da suka sani shine haraji, su karɓi kuɗi a hannun talaka ta kowace fuska, amma ba su san rayuwar talaka ba, su ɗauke ta karen gidansu ya fi talaka a wajen su. Wallahi Antilami, bari in baki wani misali. Babu yadda za a yi a ce ƙasar da ta san ciwon kanta, ƙasar da take da mahukunta masu hankali da tunani waɗanda suka san darajar al'ummar da suka zaɓe su, Antilami, a saci mutum guda 10, mutum guda 10 sha'a, ki ɗauka ma 'yan jihar, a saci mutum guda 10, 'ya'ya ɗan adam, ɗan adam ba dabba ba, ai daji da shi ana neman kuɗin da bai wuce lokaci guda wani ɗansu ya shiga kanti ya kashe shi ba, naira miliyan 25, bai wuce wani ɗan da suka haifa ba ko kuma ma wanda bai da gata a gidansu ya kashe shi a ranar biki ko a watsa a ranar biki ba. Antilami, a ce an yi kwana 3 ana neman wannan kuɗin, an rasa wanda jami'in gwamnati zai shigo akan wannan maganar, sai bayan an kai kuɗin, ko ita kanta gwamnatin, sai bayan sun nemo kuɗin su sun tattara sun je sun kai kuɗin, sannan wani mutum ya zo yana cewa wai gwamnati ta taka muhimmiyar rawa. Antilami, mahukuntanmu ba su damu da mu ba. Talaka ya kamata ya san wannan. Babu ruwanmu da su. In kin ga alaƙar mu da su ta yadda za su karɓi abun bayan abun duniyar da suke karɓa a hannun talakawa, abun duniyar baya yi wa talakan amfani a wajen su. Kuma wannan ƙalubale ne a wajen al'umma. Al'umma su gane cewa babu ruwansu da su, kuma al'umma su gane cewa duk mutumin da yake nuna halin ko in kula akan irin wannan, al'umma kar su ƙara zaɓarsa. Antilami, magana ta biyu shine ya kamata ƙungiyoyinmu na sa kai ba aikinsu ya zama na cewa kawai magana ce ta bada award ba. Abin da suka iya, a tara mahukunta, a tara wani jami'in gwamnati, a bashi award na ƙarya, award na rainin hankali. Ba haka ake ba, don haka aka tanadi ƙungiyoyin sa kai ba. An tanadi ƙungiyoyin sa kai ne domin su intervene a irin wannan. Ni ina ba da shawara, idan irin wannan abin ya ci gaba da faruwa, duk wanda aka mai irin wannan ya tattara lauyoyi ya kai gwamnatin ƙasa da ta jiha ƙara. Saboda a kundin tsarin mulkin Najeriya, Antilami, aiki na farko da aka ɗora wa gwamnati shine ta tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. In ta kasa wannan, to gazawarsa ce ta sa aka yi musu wannan abu. To saboda haka doka ta ba su dama su je su kai ƙara, su kai ƙara a biya su kuɗin su, saboda aikin da gwamnati ya kamata ta yi, tunda dukiyar ƙasa da dukiyar al'umma ba dukiyar gwamnati ba ce, dukiyar ƙasa ce, Antilami. Kuma ba a musu aiki akan wannan abu ba.
Suka ce za su je su kai ƙara, biyan kuɗi za su yi ƙara.
Antila, za ki jin gaya miki wani, Antilami, za ki ji ai shi mulkar mutumin da bai san me yake ba a wajen mahukunta irin namu daɗi gare shi. Idan ka san na sani, wani abun ma za a rage. Ina so ki gane wannan, Antilami. Na farko, duk lalacewar ƙasar, ai ƙasar bata kai matsayin da za a ce wai komai baya aiki ba. Ba mu kai wannan lalacewar ba. Ina fatan kin gane. Abin da yake faruwa shine, a'a, shi karan kansa al'ummar ita kanta bata zama san menene haƙƙinta ba. Ina fatan kin gane, Antilami. Ba a kai matsayin da za a ce wai kotu ta daina aiki ba. Ai na sani ba wai sabon abu bane. Umarnin kotu ko wata court order, ai an kusan kai matsayin da daman ba ta da wani amfani, amma ba mu kai wannan gabaki ɗaya ba. Ai in aka kai wannan matsayin, to ba magana gwamnati. Rayuwar da muke ba ta da bambanci da rayuwar daji, rayuwar da ake a cikin daji wanda dabbobi ne suke irin wannan rayuwar, Antilami.
Wato talaka dai rayuwar shi ba shi da yanci a rayuwar shi, kamar sunan shirin Rayuwarka
Yau rayuwarka yancin ka, wannan yancin babu shi. Yancin in kin ka gwamnati tana taka rawa akan wannan, ya za a yi ta tara mutane ne ta karɓi haraji ta haramtacce hanya ko ta halattacce hanya, shine zaki ga kawai ana participate. Yanzu Antilami, a irin kuɗin da wani da muka to haraje haraje da yake lissafa mu wanda ake karɓi musu harajin, kuɗin wane ne? Ai ba kuɗin gwamnati bane, kuɗin al'umma ne. Me yasa ba za a yi amfani da, Antilami, a ce naira miliyan 25, miliyan 25, ki je ki ga in ana bukukuwan ƴaƴan waɗannan mutanen ki gani, miliyan 25 nawa take a wajen su? Kashe ta suke a lokaci guda. Yara guda, ƴaƴan yara za su je su siyo chocolate su kashe, ina gaya miki, ko kuma karnukan gidansu da sauran abu aje a watsa shi, Antilami. Amma ran al'umma ba komai bane a wajen su, sai su zo su yi wa mutane ƙarya. Ƙarya ta zama wai mai mulki, ƙarya ba komai bace a wajen su, Antilami. Ƙarya a wajen mai mulki ake kwaikwayon gaskiya, Antilami.
Sauko. Mai sauraro, wannan shiri yana zuwa daga nan gidan rediyon Vision FM mita 92.5.